Wanda suke fama da matsalan gashi, musamman mace, gashi tana so gashi ya fito sosai, ana so gashi yayi yawa, gashi yayi tsayi, gashi ya daina kakkaryewa, gashi ya zamana lafiyayyen gashi, gashi wadatacce da yawa kenan, gashi ya fito sosai a jiki. Ana amfani da wani abu da ake ce masa rosemary, rosemary wanda ake cewa ikililul jabal, ikililul jabal, rosemary. To ana amfani da rosemary. Yanda ake amfani da shi shine idan aka samu rosemary kamar cokali 4, idan aka samu rosemary kamar cokali 4, sai a idan aka samu rosemary kamar cokali 4, sai a tafasa shi a ruwa. Aka tafasa shi a ruwan zafi kamar ruwa kofi 1. In aka tafasa shi a ruwan zafi kamar ruwa kofi 1, sai a tace shi. In aka tace shi, wannan ruwan ranar farko, ranar da za a fara amfani da haɗin, wannan ruwan shine za a na shafawa gashi, a shashafa ko ina a gashi, na kai ne ko na gemu ne ko kasumba ce, sai ana shashafawa. Idan ana shashafawa, idan aka shashafa ranar farko, ya zamana wannan ruwan za a wuni ana shafawa. Rana ta biyu kuma sai a fara shafa man zaitun ko kuma man kwakwa, man zaitun ko kuma man kwakwa. Idan mutum ya shafa man zaitun ko man kwakwa, zai shafa tsawon kwana 5 a jere, kullum ya shafa sau ɗaya. Daga nan kuma sai yana shafawa duk sati ya shafa sau biyu a kan shi, duk sati ya shafa sau biyu a kan shi. In Allah ya so ya yarda, zai ga gashin shi yana tsirowa sosai, gashi yana yawa, gashi yana tsayi, gashi yana ƙara baƙi, sannan kuma yana hana kakkaryewar gashi. To wannan za ku iya gwada shi a gidajenku domin a samu fa'idar da take cikin wannan haɗi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba.